Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Shagalinku Hausa Novel. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Zaɓin Abbana. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Zaɓin Abbana ya ƙunsa. Zaɓin Abbana, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ummi, war har yanzu ba za ki daina wannan tunanin ba? Ko so kike ki jawo kanki wata matsalar kuma? Ummi, a kullum ina son ki zamo mai miƙa lamuranki ga Allah, domin shi ne zai kawo miki ɗauki cikin lamarinki. Ummi, ba ki san irin tashin hankalin da nake shiga ba idan na ganki cikin wannan yanayin. Ɗago kai Ummi ta yi, ta ɗaura dara-daran idanuwanta a kan Mama, wanda suka cika tab da ƙwalla. Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "Ki yi haƙuri Mama, ni ma hakan tana faruwa ne ba da son raina ba. Mama, zan haƙura da Haidar, zan karɓi zaɓin Abba wanda ya yi min, ko don na ga na faranta masa ransa. Mama, zan kasance mai biyayya a gare ku, ko da kuwa hakan zai zamo sanadiyyar rasa raina. Ni dai a kullum burina na gan ku cikin farin ciki." Tashi ta yi cikin takunta mai ɗaukar hankali, ta isa inda Mama take, ta durƙusa a gabanta tana mai share hawayen da suka ɓata mata fuska. Ta ce, "Ki yafe min mamana, insha Allah ba za ki sake ganina a cikin damuwa ba. Na miki alƙawari Mama." Jikin Mama ya yi sanyi, take ta ji tausayin ɗiyar tata ya kama ta. Cikin wani irin yanayi Mama ta ce, "Ummi, Allah ya yi miki albarka. Yanda kika zaɓi farin cikin mahaifinki fiye da naki Ummi, haƙiƙa ke ‘ya ce ta gari, wacce duk wata uwa za ta so a ce kin kasance ɗiya a gunta. Ina ma a ce ina da hankalin da zan iya cika miki burinki. Ina ma a ce akwai wata hanyar da zan bi wajen ganin burinki ya cika, na auren wanda kike muradi. Wallahi Ummi, da akwai hanyar da zan bi ta, ko don ke ma na ganki cikin farin ciki. Amma kash, babu wata hanya da ta rage mana Ummi. Ummi, Abbanki yana da tsauri akan ra'ayinsa. Abbanki kaifi ɗaya ne, idan har ya faɗi magana, to sai ya aikata shi. Ummi, ki yi haƙuri, a matsayina na mahaifiyarki, ina jin ciwo a cikin raina akan auren da za a yi miki na wanda ba kya so. Amma ina ji a jikina, wannan aure zai zamo alkhairi a rayuwarki." Kallon Mama Ummi ta yi, ta riƙe hannayenta ta ce, "Ki daina faɗin hakan mamana, tunda har Abbana ya aminta da Muhammad, to ni ma zan yi ƙoƙari na koya wa zuciyata son sa, ko don na faranta wa Abbana rai, na sa shi cikin farin ciki. Kuma ina mai farin ciki da zaɓin Abbana." Murmushin ƙarfin hali Ummi ta yi, ta ce, "Mama, wai yau kam me za mu dafa ne?" Mama wani sanyi ta ji yana ratsa ta har cikin zuciyarta. Tabbas, samun ‘ya'ya na gari babbar ni'ima ce a rayuwa. Allah ka azurta mu da ‘ya'ya na gari, amin ya Allah. Mama ta ce, "Ummi, na baki zaɓin duk abin da kika ga ya dace, ki dafa mana." Cikin jin daɗi ta ce, "To Mama." Wuta ta hura, ta ɗora shinkafa da wake da mai da yaji. Bata wani ɓata lokaci ba, ta kammala, ta ɗauko ta zuba musu cikin plate. Dama tare suke cin abinci. Suna cikin hirarsu ita da Mama, Abba ne ya yi sallama ya shigo. A tare suka amsa sallamar tasa, suka yi masa sannu da dawowa. Abba ya amsa cikin farin ciki. Ummi ta je ta ɗauko masa abinci da ruwa a kofi ta ce, "Abba, ga abinci." Cikin jin daɗi ya ce, "Yauwa, sannu da ƙoƙari mamana. Kamar kuwa kin san yunwa nake ji." Murmushi Mama ta yi, ta ce, "To ga shi kuma abin da ka fi so, ‘yar taka ta dafa a gidan." Cikin jin daɗi Abba ya ce, "Madalla, lalle kin kyauta mamana." Juyawa ta yi da niyyar tafiya, sai Abba ya ce, "Ina kuma za ki je? Ki zauna ki jira ni, ina son za mu yi magana."
Cikin ladabi ta ce, "To Abba." Samun guri ta yi ta zauna. Take ta ji zuciyarta na bugawa. Addu'a take yi a cikin ranta. Abba na gama cin abinci, kallonta ya yi, ya ga yanayinta duk ya canza. Gyara murya yayi ya ce, "Ummi, ina so ki sanar da ni, wane irin hukunci kika yanke daga zaɓin da na yi miki, na haɗa ki aure da Muhammad? Ummi, idan har ba kya so wannan auren, to ina son ki sanar da ni, domin ni ba zan taɓa yi wa ‘yata auren dole ba. Ummi, nagartarki da natsuwarki da tarbiyyarki shi ne ya sa ɗan uwana Abdallah ya ga ya dace ya haɗa ku aure da yayanki. Kuma ba na jin akwai wani abun da Abdallah zai nema a guna har na iya hana shi. Amma idan ba kya son Muhammad, ba zan yi miki dole ba." Hawayen da take ɓoyewa ne suka zubo daga idanunta. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Abba, na amince da zaɓinka. Na yarda ka haɗa mu aure da yayana. Zan zauna da shi. Zan yi masa biyayya iya iyawata." Cikin jin daɗi Abba ya ce, "Allah ya miki albarka. Tashi ki je, shi ma yayan naki zai zo anjima sai ku fahimci juna. Dama mun riga da mun tsaida ranar, nan da sati 3 za a yi bikin." Mama da tun da yake maganar bata ce komai ba. Amma jin ya ce har sun tsaida ranar bikin, sai da ta ji babu daɗi. Ummi ko ƙafafunta kasa ɗaukar ta suka yi, saboda irin tashin hankalin da ta shiga. Durƙusawa ta yi a gun, ta gagara motsawa. Ko ina, wai ita ce aka saka ranar aurenta? Kuma ba da Haidar ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka rayuwa take, kowa da irin tasa jarabawar. Miƙewa ta yi tana tafiya a hankali, tamkar wata marar lafiya. Ɗakinta ta shige, ta faɗa kan katifarta cikin tashin hankali. Ta ce, "Ya Allah, ka bani haƙuri da juriya akan abin da yake damuna. Ya Allah, ka sanyaya min zuciyata, na zamo mai biyayya ga Abbana, na cika masa burinsa." Tana cikin wannan halin barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Cikin barci ta fara mafarkin Haidar cikin wani mawuyacin hali. Miƙo mata hannu yayi yana cewa, "Ummi, ki dawo gare ni, ke ce farin cikina. Ummi, mutuwa zan yi kawai." Sai ya fara tari. Take jini ya fara fita a bakinsa. Zubewa ya yi a ƙasa, sumamme. Wani ƙara Ummi ta saka, wadda ya yi sanadiyyar farkawanta. Mamanta ne ta shigo da sauri cikin tashin hankalin, domin ba ƙaramin tsorata mamar ta yi ba. Kallon Ummi wacce duk ta bi ta jiƙe da zufa. Mama ta ce, "Ke Ummi, lafiyarki kuwa?" Cikin kiɗima ta ce, "Mama, ina ji a jikina Haidar yana cikin wani mawuyacin hali. Kullum na kwanta barci sai na yi mafarkinsa a wani irin yanayi." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Mama ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, Ummi, ai shi mafarki ba gaskiya ba ne. Mafarki annabawa ne gaskiya." Amma a haka dai Mama ta kwantarwa da Ummi hankalinta. Ta ci gaba da yi mata nasiha akan yarda da ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Ummi da ta ɗauki nasihar da Mama ta yi mata har ta samu natsuwa a cikin zuciyarta. Tashi ta yi ta shige bayi, ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallah. Addu'o'i ta dinga jerowa. Fitowa ta yi ta iske Mama a tsakar gida. Samun guri ta yi ta zauna za ta yi magana. Suka ji sallama. Mama ce ta amsa sallamar. Yaro ne ya shigo ya ce, "Wai Ummi ta zo in ji wani." Mama ta ce, "Je ka ce tana zuwa." Ummi ta kalli Mama ta ce, "Mama, ba mu san ko waye ba fa." Mama ta kalle ta ta ce, "Au, har kin manta abbanki ya ce yayanki zai zo?" Sai a lokacin Ummi ta tuna da abbanta ya sanar da ita zuwan Muhammad ɗin. Tashi ta yi ta shige ɗaki, tana jin wani iri a cikin zuciyarta. Hijabi ta saka ta fito ta ce, "Mama, sai na dawo." Kallonta Mama ta yi, ta ga duk yanayinta ya canza. "To, a dawo lafiya." Ummi na fitowa ta gan shi tsaye jikin motarsa. Kai tsaye inda yake ta nufa. Sallama ta yi masa.
Bai amsa ba, sai ma ci gaba da danna wayar da ke hannunsa yake yi. Shiru Ummi ta yi na ɗan wani lokaci, sannan ta ce, "Ina yini, Yaya Muhammad?" Cikin gadara da izza ya ce, "Lafiya." Cikin gadara ya ce, "Ummi, iyayenmu suna son haɗa mu aure ni da ke. Amma kin fi kowa sanin cewa ke ba kalar macen da nake son aure ba ce. Ko da a ce mata sun ƙare a duniya, ya zammana daga ni sai ke, to ba zan taɓa auren ki ba, bare har na ji son ki a raina. To don haka, ina son ki taimaki kanki, ki sanar da iyayenmu cewa ke ba kya so na." Saurarawa ya yi na 'yan sakanni, sannan ya ci gaba da cewa, "In ko kika ƙi, to wallahi na shirya miki azaba iri-iri, wadda za ki tarar da su a cikin gidana. Don wallahi sai kin gwammace gwara mutuwa da zama da ni, domin babu ke a cikin tsarin rayuwata." Ɗago kai Ummi ta yi ta kalle sa ta ce, "Yaya Muhammad, me yasa kai ba za ka sanar da su Abba cewa ba ka so na ba, kuma ba ka son aure na? Ka ga kai ne namiji, kai ya dace ka faɗa musu. Amma kake son ka saka ni in faɗa? Menene dalilinka na yin haka? Ka sani, ni kam ba zan iya kallon idanun iyayena ba na sanar da su cewa zaɓinsu bai min ba. Wallahi ba zan iya ba, ko da kuwa mutuwa zan yi. Yaya Muhammad, a shirye nake da na ɗauki duk wata uƙuba da azaba da za ka min, in har dai zan cika burin Abbana na auren wanda ya zaɓa min. Burina a kullum na ga farin ciki na gudana a zuciyoyin iyayena. Zan iya jure azabarka, amma ba zan iya jure azabar mahaliccina ba. Azabar mahaliccina za ta same ni ne idan har ban bi iyayena ba, ban kyautata musu ba, ban guji duk wani ɓacin ransu ba." Cikin fushi ya ce, "Ok, haka ma kika ce ko? To shi kenan. Ina son ki saka a ranki cewa gidana da za ki shiga, to tamkar maƙabarta ne a gare ki. Zan manta cewa ke ‘yar uwata ce ta jini. Zan azabtar da ke ta yanda za ki yi da na sanin wannan auren nawa. Ba za ki taɓa samun farin ciki daga gare ni ba." Ya ja tsaki ya yi shigewarsa cikin motarsa, ya yi mata key, ya bar wajen. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo daga idanunta. Cikin tashin hankali ta ɗaga ƙafafunta ta yi cikin gida. Mama na tsakar gida tana aiki. Sai ganin Ummi ta yi tana hawaye. Ƙarasowa inda Mama take ta yi ta ce, "Mama, Yaya Muhammad baya so na. Ya ce na sanar da su Abba cewa baya ƙaunata. Ga rashin mutuncin da ya ce zai min, Mama. Mama na, tunda har ya nuna cewa baya son wannan aure, to a bari kawai. To bari Abbanki ya dawo, zan sanar masa. Kawai da su haƙura da wannan aure shi ne ya fi alkhairi, tunda har shi ya nuna baya son haka." Cikin kuka Ummi ta ce, "A'a Mama, kada ki sanarwa da Abba, ki ƙyale shi. Wallahi Mama, raina fansa ne a gare ku. Zan sadaukar da rayuwata a kanku, iyayena, muddin zan gan ku cikin farin ciki." Mama ta ce, "Ni fa ba zan taɓa barin ki auri wanda baya ƙaunar ki ba. Allah ne shaida, biyayya iya biyayya kina mana Ummi. Tsakaninmu da ke sai dai sambarka da kuma addu'a." Durƙusawa ta yi ta ce, "Mama, don Allah kada ki sanar da Abbana. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a." Shiru Mama ta yi na ɗan wani lokaci ta ce, "Shikenan Ummi, ba zan sanar da shi ba. Allah ya zaɓa mana da abin da ya fi alkhairi." Ummi ta ce, "Amin Mama." Haka Ummi ta ci gaba da rayuwarta cikin tashin hankali. Sai dai bata yarda Mama ta gane halin da take ciki ba. Gashi yanzu biki ya rage saura kwana 10. A ɓangaren ango kuma, babu irin roƙon da bai yi wa Daddy shi akan a haƙura da wannan auren ba. Amma ina, Daddyn nashi ya ƙi ya amince. Domin ya ce wannan aure idan ya ga ba a yi shi ba, to baya raye ne. Haka dai ya haƙura. To my.